Wasu 'yan Najeriya da ke zaune a Birtaniya sun ƙaddamar da wani shiri na wayar da kan 'yan arewacin ƙasar ta yadda mutane daga yankin za su riƙa cin gajiyar guraben tallafin ƙaro karatu da na ayyukan yi a ƙasashen Turai. Jagoran ƙungiyar Northern Awareness Movement, Amir Bagwanje, ya shaidawa Muryar Amurka dalilinsu na ƙaddamar da wannan shiri.
Kamar yadda muka zauna muka tattauna a junan mu nan da muke 'yan arewa mazauna Ingila. Mun daɗe a nan muna zaune muna ganin rayuwa. Duk shekara za ka ga yara suna zuwa nan Ingila da sauran ƙasashen duniya karatu a fanni daban-daban. Amma abin takaici shine za ka ga kaso mai yawa na cikin wayannan yaran za ka gansu daga kudancin Najeriya ne, za ka ga babu mutanen arewa da yawa a ciki. To muka yi bincike muka ga cewa abin da yake jawo wannan matsala shine rashin wayewa na ɗaya kenan. Na biyu, in ma akwai wayewar, yawanci wasu talauci, wasu kuma ba su san yadda za su bi su applying wannan scholarship da ake samu ba. To shine muka ce ya kamata mu tashi mu hoɓɓasa wajen wayar da kan al'umma akan cewa akwai fa damammaki suna nan da yawa, shekara ana fidda su, mutane daban-daban daga duniya suna amfana, amma mutanen mu suna gefe guda ba su ma san ana yi ba gaskiya. Kuma kamar yadda kowa ya sani, ilimi shine ke jagorancin al'umma. Amma abin takaici da baƙin ciki shine za ga mu arewa har yanzu kamar dai ba mu ba ilimi muhimmancin da ya kamata a ce mun bashi ba gaskiya. A yanzu haka maganar da nake maka, muna nan mun hayi internet cafe a wasu gurare, musamman za mu fara da pilot scheme ne, kamar gwaji daga Kano misali. Mun hayi internet cafe, akwai yara suna ta turo da sunayensu, za mu biya kuɗin wannan cafe mu zo a yi musu application a makarantu daban-daban, wasu a America, wasu a Canada, wasu a Ingila. Za mu biya a yi komai da komai, insha Allah wanda ya nasara shi kaga shi kenan mun ji daɗi. A cikin mutum yanzu haka muna da application ya kai 100. To a ciki ko da mutum biyar muka samu suka yi nasara, ai kaga an rage wani abu. Tafiyar ta fara daga nan ne Ingila. Mu 'yan Najeriya 'yan arewa da muke na Ingila, amma kuma members ɗinmu sun haɗa ga ko'ina a duniya, wasu daga America, wasu Faransa, wasu Sweden, wasu Australia, ko daga ina mutane suna turo mana da membership request. Wannan irin tafiyar gaskiya akwai su da yawa a kudancin Najeriya. Wannan shi sa suka mana fintinkau ta fuskar ilimi. Za ga a gurare da dama ma a kudu za ka ga gwamnatocinsu ne suke ɗaukar ɗawainiyar wannan abubuwan. Wasu kuma masu kuɗinsu, wasu kuma dai masu kishi haka su ne suke ɗaukar ɗawainiya ta wayarwa da kan mutanen su kai da kuma ɗaukar nauyinsu wajen ba su application, su koya musu yadda ake applying wannan abubuwa na neman aiki ko scholarship ko kuma wasu abubuwa makamantan haka.